Ya kamata kowa ya farka. Man Najeriya na gaban uku ne, ai na kowa da kowa ne, yanzu 'yan ƙasar da ne. Ba na wasu masu mulki tsari ko kuma wasu baƙi da suke zuwa da kowa ƙasa su amfani da wasu tsari mutane a cikin mu su zo su za su amfani da man mu ko cutu ba. To idan aka ce muna da ma'adanai iri daban-daban, muna da wato gurɓataccen mai, muna da duk irin ƙasar noma, muna da duk irin abin da muke buƙata na mu yi aiki, mu yi sana'a, mu yi kasuwanci, mu yi fatauci, mu rayu kyakkyawar rayuwa. Tun da duk aka fara da akwai noma, akwai kiwo, akwai ɗinki, akwai rini, akwai saƙa, akwai jima, akwai dukanci, akwai duk irin abin da san za a yi. Hatta a gidajen aure akwai mata tsofaffi da suke yin saƙa ta gwado da ta saƙi da ta lulu da shauran makusantan irinsu. A kasance ana ta ƙoƙarin yaya za a yi kowa ya samu abin yi rayu a kan kansa da ake cewa dogaro da kai. Amma yanzu a ce sun rushe, kuma sannan a zo a ce duk masana'antun da muka taso da su tun daga mulkin wato mallaka na Turawan Ingila, CUAC, UTC, John Bell, Leventis, PZ, Goshawk, CFAO, duk irin waɗannan da muka tantance irin su Bauchi, duk a ce sun mutu ko babu wani makwafin su. Duk in ɗan kasuwa da aka naɗa sai a naɗa mutum biyu ko uku a ce su za su wakilci kamfanin wajen guda ɗaruruwa da muka rasa a baya, kuma su kansu suna rigima da junansu yanzu saboda buƙata ta baƙi da suka haɗa kai da wasu tsirarin masu mulkinmu ta rinjayi duk irin haƙoƙon da muke da shi. Ya kasance mu kuma zuba ido ƙuri shi kenan. To ba za mu ce da Allah shi ko tsarin Allah akan abu uku ya halatta a yi jihadi. Na farko, idan za a ce za a raba ka da shi, ka ce ba za a ce ba za ka yi bauta wa Allah ba sai wani Allah, to jihadi ya hau kanka. Duk wanda ce zai hana ka yi ibada yadda Allah ya ce, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar haji, kamar tauhidi, to sai dai in ba ranka. In an ce sai an tursasa ka daina, to mu a wajen kare kanka in kai ka kashe kayan jihadi, in an kashe kayan shahada. Haka in an zo a ce za a hana ka haƙƙinka na kasancewa ɗan ƙasa da Allah ya halicce ka a cikin ta ice ya tana maka duk abin da kake buƙata ka yi kyakkyawar rayuwa. To idan aka ce za a zalunce ka ko za a hana ka gaba ɗaya, to jihadi ya kama ka tashi tsaye. In an kashe ka kayi shahada, in ka kashe a wajen kare kanka ka yi jihadi. Haka kuma idan aka zo aka ce kana zaune a ce sai mutum ne dan ya isa ina da ƙarfi ko dukiya ko mulki ko ma meye, yanzu ce sai ya yi luwaɗi da kai, ko a gaban ka a yi fyaɗe da ɗanka, ko a yi mamanka ko mahaifiyarka ko ƙaninka ko matarka ko ƙanwarta ko ƙanwarka, a ce sai a musu fyaɗe, to jihadi ya hau kanku. In ku ƙoƙarin kare kanku aka kashe ku, kun yi shahada. Idan kuma kashe ku yi jihadi. Saboda haka magana ce malamai su tashi farka su yi aikin su, ga lokaci ya yi a zo a yi kira zuwa ga tsarin Allah, idu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Tun abu yana cikin hayyacinsa, saboda ni shawuyar soja ne, ba zan taɓa yadda ba, zan taɓa so, ba zan taɓa fatan a ce sai mulkin soja ya dawo Najeriya ba. Matuƙar akwai da zalimi, mu dawo da farar hula a kan layi, tafi kan daidai tsarin Allah, musamman tun daga shi Allah ya azurta mu da cewa an yi Muslim Muslim shugaba da mataimaki dukkanin musulmai, Muslim Muslim ticket, wanda da an taɓa kwatantawa amma ba a bashi ya kai gaci ba, aka soke. To wani aka zo aka kwatanta aka maimaita, Allah ya sa aka bashi ya kai gaci, to za ka mata mai kyakkyawan amfani da shi. Kuma mafi kyawun hanyar da best way da za mu yi amfani da shi shine ta kan malaman addini da suka imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da tsoron Allah da tausayin bayan Allah, musamman waɗanda aka zalunta da ma waɗanda suke ba a zalunta ba, da ma baƙi da suke zuwa cikin ƙasar wanda suke za su amfana su amfanar, su ga cewa sun ɗora masu mulkin nan akan hanya madaidaiciya, su ansa kiran abin da Allah ya azurta mu da shi, shi ne Muslim Muslim ticket, a yi Muslim Muslim government, Muslim Muslim shari'a, Muslim Muslim adalci, Muslim Muslim mu'amala ta kowa da komai a kowane ɓangare na rayuwarmu gaba ɗaya.